أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، jama'a masu kallon mu sauran mu a wannan kafa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin rahmarsa ya ƙara haɗa mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan shiri namu na malamanmu taurarinmu, wanda View Time Multimedia ta ɗauki kawo muku wannan shirin ƙarƙashin jagorancin babban daraktanta Abdulrazak Musa Tayyib, wanda ni Mukhtar Ibrahim ke gabatarwa. Kamar yadda muka saba a al'adan wannan shiri namu, muna gayyato manya-manyan malamanmu na gida da ma na waje domin tattaunawa da su akan abin da ya shafi tarihin rayuwansu tun daga kan haihuwa zuwa ga iliminsu da sauran gwagwarmaya da suka yi a rayuwa. A wannan karan muna tare da babban malaminmu kuma babban baƙonmu a wannan zama, wato ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci na Harkat Islam da ke Barnawa Lowcost, kuma mataimakin shugaba na ɓangaren wato islamiyya ɓangaren secondary, kuma babban malaminmu wanda ba dare ba rana kullum cikin ilmantar da mu yake yi a ko'ina, wanda duk inda ka gan shi ko dai ya dawo daga wurin ba da karatu ko kuma zai je wurin ba da karatu. Na san masu kallon sauraron mu sun kosa su ji wane ne wannan ainihin bakon namu. Ba kowa ba ne, shine a Sheikh Zubair Saleh. Akan makalla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An zo lafiya mala? Ya hanya? Akar makallahu, kamar yadda muka gabatar a wannan gabatarwa cewa masu kallon sauraron mu suna ta tambaya, suna da buƙata akan sanin wani abu daga cikin tarihinka. To shine muka gayyato ka domin a shayar da su kishin ruwan da ke damun su na buƙatar wani abu na tarihinka. Kamar yadda muka bayani akan za mu tattauna da kai ne akan abin da ya shafi tarihin ka tun daga kan haihuwa zuwa zirga-zirgar da aka yi neman ilimi da sauran gwagwarmaya. Shine muke za mu tattauna da kai a wannan zama. Kafin mu ainihin bayan mun tsawaita ba, muna so mu ji tarihinka a taƙaice abin da ya shafi ɓangaren haihuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, a ce Zubairu za a tambayi tarihinsa, abin zai bani mamaki. To, din dai kasan muna magana da iyali, nake ce mata yau muna da wani program, ya ce za a yi maganan wai tarihi, ya ce ita wannan abu yana ba ta tsoro.
Allah sarki.
Laula Abakar aka zo aka tambaye shi cewa za a ba da tarihinsa, ke cewa to nesa ta zo kusa kuwa. To yana ga shi ma irin wannan take ji ba tsoro kenan ko. Amma Malam Lawal sun sha da yawa. Amma a yanzu mu kuma duka shekarun ma guda nawa ne, kuma mi ma aka yi ma da za a ce tarihinmu duk watakila za a yi kuma a sake maimaitawa. Muna fata hakan Allah ya samu dace.
Amin, amin.
To alhamdulillah, ni dai an haife ni a shekara ta 1983, wanda an haife ni wannan lokaci a ƙasar Gobir kenan. Allah samu dace. To wannan shekarun daga nan dai, kamar yadda aka saba a ƙasar Hausa, akan fara karatu daga gida. Kamar da aka saba cewa akan yi karatun allo da karatu na irin boko a ɗan fara. To irin wannan daga fara dai kasan ƙiriniya ta yara da sauransu. To da ƙarshe dai aka ga karatun a gida ba zai yi ba, shine aka ɗauke mu da gida aka cilla mu wani guri. To shine ina ga daga ƙasar Gobir da muka tashi har na yi karatu a jihar Maradi. Da ƙarshe akwai wanda Mai Gatari, ba zan manta ba, mai karatun allo a Mai Gatari.
Wanda Mai Gatari kusan Nijar da Najeriya kusan boda ne. Daga nan bayan mun sake dawowa, ina tunanin aka sake kuma cilla mu har muka je ma Damagaram. Damagaram Allah ya taimake ni, muka zo cikin ikon Allah aka yi karatu dai har muka haddace Alkur'ani.
Alhamdulillah.
Daga nan kuma yanayin dai rayuwa ya sa dama ina Damagaram kuma Kano, don ƙasar Sokoto su Kano su Nijar, har Allah ya kawo mu. Kafin zuwa na Kano akwai wata jaraba da aka yi ta ainihin zuwa daga irin firamare zuwa a je karatu na sakandare. Ba na mantawa, a wannan shekarar mun zana jarabawa a ta makarantar Dan Fodiyo da ke Shagari Kwatas a cikin Kano. To na so cewa in es ta nan Kano, to amma sai Allah bai kaddara ba, sai sunana sai fito a wani guri da ake cewa Kibiyar Rano. Ni a wannan lokacin ne ma na fara jin sunan garin.
Allah sarki.
To da aka zo aka makala jarabawa, sai aka ce sunana yana Kibiyar Rano. Muke tambaya tana wani wajen, wajen karamar hukumar Dogo ko wane ne. To shi dai wanda nake wajen nashi sai ce ba zan tafi ba, wurin yayi nisa da yawa. To daga nan kuma an dai sha yawace yawace, daga nan muka je Bauchi, daga Bauchi Jos. Kai har ta kai ma ina Garwa, na je Garwa ta ƙasar Cameroon.
Allah sarki.
To da ƙarshe kuma shi mai gidanmu a Man Salihu, duk abin da dai ke so shi dai karatu yake so a yi. To ni kuma a lokacin gaskiya Allah ya samun mutum ne mai son sanin garuruwa da kuma yawo. To amma tun da haka suke so, daga nan aka rubuta min wasiƙa daga nan zuwa Garwa, na gane ta cewa karatu ake so. Da bayan fa na haddace Alkur'ani, ina ga na kai abin da ake cewa satu. Gara da lokaci muka haɗu masu kan yi baƙin cikin rashin ganin rubutuna na Alkur'ani.
Allah sarki.
To amma kuma sai Allah ya sa da sake dawa dai wancan bukatan tawa da na fara nema ta Kano zuwa karatu. Shikenan kuma a Bauchi na dawo Plateau, sai aka na dawo Kaduna. To a Kaduna muka haɗu da shi ma dai harkan karatu wani gaddi, Malam Muktar, Allah ya ji kansa, Malam Muktar, wani mutumin Gashuwa. Muktar Bashir Abdullahi. To shine da muka haɗu, ni yana harkata ta gardantaka ma, don ɗinkin hula da yankan kumba. Shi ya haɗa mu da harkan karatu wajen darasu. Allah ji kan wani Malam Umar bayan kasuwa, muna zuwa wajen darasu da Malam Isa mai 80. To shi ya fara makarantar Shak Abubakar Muhammadu Gumi. Shi ne yake min maganin cewa mu ɗora karatu, tunda wajen za mu zo nan ƙofar gidan sarkin noma mu yi tukuri, kullum za mu yi izu 5 mu tashi, kuma wani lokaci bayan an gama karatu a zauna a yi tafira. To amma shi yana zuwa, da ƙarshe dai har ya ja ni muka fara karatu, da duk da lokacin muna karatu ma harkan wa'azi. Don alaramma ne ni na shan wa'azi.
Allahu akbar.
Wa'azin kasuwa. Ina Yahuza Bauchi, ina Abubakar Adam. Kai da ƙarshe dai har ma nikan tara jama'a mu riƙa wa'azi.
Allahu akbar.
Allah ya taimake mu dai kuma wannan abin kuma dabarar su ta dawo kuma hidima wa sunna.
Allahu akbar.
Da muka fara karatu ana dai zuwa domin wannan da wannan wa'azin da wace wace ina ga a ƙasar nan kafin a raba waɗansu jihohi ma, zan ce maka kusan jiha 36 da ke da su a Najeriya, na ga 30 ɗin duk na halarta.
Alhamdulillah.
Su Aduwawa, in ka je Benin, mun je mun yi wa'azi a wata kasuwa da ake cewa Aduwawa. Mun je Shagamu, wani fili da ake cewa filin wafi ka riga, mun yi wa'azi. Shi yan arewa ne zaka je ka tadda.
Masha Allah.
In yamma da la'asar ta yi sai a yi wanka a sha riga da su da matansu gefe can, waɗansu suna karta ana abin da su ne za a bi kuma a yi wa wa'azi. Irin Sabu Shagamu, Sabu Ibadan, duka waɗannan, hata Lagos. A Fafa Lagos mun je Alaba. Wannan duka waɗannan mun je mun yi wa'azi a lokacin.
Masha Allah.
Ba na manta da wani bawa Allah muka same shi a lokacin, na ga lokacin Buba Marwa. Yana Gwamna a Lagos lokacin Abacha. To kuma lokacin ana takon saƙa tsakanin Janar Abacha da Shi'a. To shi wannan bawan Allah na zo na same shi a nan Alaba Rago. Yana karatu, in ka ji shi yakan ja karatu irin na Ibrahim Arab. Kuma yana tafsiri irin Malam Abubakar Gumi.
Masha Allah.
To sai naga shi yake jan karatu, shi ke abu ne, kuma dama mu yawon karatu ya kai mu. Sai ya birge ni, sun ce to bari in zo yi mashi alarama. In zo in ja Ibrahim Arab, shi kuma ya yi tafsiri na Malam Abubakar
Ta dama ga Qur'anin dama an haddace.
Haka to ana jan karatu, sai ya fara sakin hanya. Me ya sakin hanya? Sai ke cewa su mutuwa, mutuwa suke nema. To ni kuma na bar Kaduna na Lagos neman kuɗi, ba ni mutuwa. Yana kiran mutuwa, ke ce to ana na daga mutanen da Buba Marmara ke kashewa. Da kuma nan satin da na bari a lokacin Kanar Hamidu Ali nan Kaduna. Lokacin shi can Buba Marwa na Lagos, shi kuma Kanar Hamidu Ali yana nan Kaduna. An kashe mutane a yaƙin Shi'a.
To fa.
Yana ga ko shi bai ga wannan ba yake neman mutuwa ta yana nan. Sai nake tambayan cewa akwai buta. Ai da na samu buta ban tsaya fitsari ba. Haka na wuce, ni ce a ni dai gaskiya ban shirya mutuwa.
Saboda ana kiran mutuwa.
A to lokacin za ka yi na shekara 21 ko da abin da zan kira mu kaina mutuwa.
Allah sarki.
Na bar shi ne na kara gaba ban sai
Tunda shi ya shirya kila.
To haka dai aka yi ta wannan. Ƙarshe ina ga 1990 da ko takwas ne zuwa da bakwai da takwas. Aka zo nan makarantar lokacin ana cewa Jama'atu Nurul Islam. Na zo samu duk wancan Malam Muktar din ya matsa ma cewa mai karatu. Shine a lokacin muka zo muka zana jarabawa. Ana tunawa, ba na manta, akwai wani Malam Abakar yayan su Jami'u da Malam Bello limamin wannan masallacin, darakto na wannan. Ana manta tare muka zana jarabawa ta fita aji shida, wanda ya bani daman shiga makaranta Malam Abubakar Mahmudu Gumi.
Ta nizamiya kenan.
Nizamiya.
Akar makallahu, kafin mu zo abin da ya shafi nizamiya, kamar irin ya tafiye-tafiye da aka yi na neman karatu, Bauchi ne, Jos ne, da Magaran ina da shauransu, shin ko akwai wasu malamai haka da za ka iya dan tuna wanda an fa'idanci da su a wannan lokacin?
E, gaskiya akwai malamai. Shi malami na, babban malami na wanda ba zan manta da shi ba, shi kawuna din shi Malam Tukur. A Maradi na yi karatu a wajensa. Ina ga ba na manta rabo allona na bar ya tanaza'una a wajensa, da shi da wannan ya tanaza'una fiya kasan Suratul Tur. Muka je Mai Gatari. Mai Gatari, Allah sarki, akwai wata baiwar Allah da ake ce mata ko Hajiya Lare. Lare sunanta. Ina ga duk wannan yawon da ne ana bara, amma ni kuma a duniya bara ta sati ɗaya ne.
Allahu akbar.
Duka da ya zo samu wannan baiwar Allah ta gane ni, to sai ita ba dauraya ce, tsakanin Daurawa da Gobirawa akwai wasa. Tana gani sai take ce, a ai dan Bagobiri ba zai bara ba tana Tana raye.
Tana rayi.
Wallahi baiwar Allah nan haka ita da safe zan zo na karɓi abinci, da rana na ci abinci, da dare kamar dan gida.
Allahu akbar.
Ba aikin da nake mutane ne dai nake zuwa ko irin harakan saye saye, kamar dai abin da yaro. Ita abin da kuma aka yi mata a ƙasar Sabon Birni Gatawa. Ƙasar da ke ce maka kasan Gobir, da kasan su Gobira ba su da boda. Sarauta za ta faɗi a tsibirin Gobir. Mutumin da ke Sabon Birni ya zo nema, ta Sabon Birni ta faɗi, wanda ke tsibiri ya zo nema. Su a wajen su haka. To nan Sabon Birnin Gobir ta yi aure, amma su ma mai gidan ya riƙe ta kamar me.
Allah sarki.
Ba taba haihuwa ba, amma ba taɓa nadaman cewa ba ta da ɗa ba.
Allahu Alhamdulillah.
Za ce bayan ya rasu sai da ma ta buga rumbuna kusan guda uku, ta raba na kayan noma ga jama'a. Awaki haka ta sayar. Ba ta san ta zo ta yi wani abin wahala ba, ta sai da fura ta zo a gari, sai da ta dawo ƙasar ta haihuwa nan Jigawa. Mai Gatari. To haka muka zauna da ita shekara 2. Na ga na sake koma wajenta bayan na bar wannan. To da Magara akwai alarmu Malam Yahaya. Da Malam Yahaya Maharaz. Shine alaran mu duk lokacin bana mata, tunda mu a tashi akan tashi da karatun fiqihu ne. Bana mantawa Na je mun yi Izziya, mun yi risala. Lokacin izu na je wajen karatunsa, walaqad wasalna lahumul qawla, ba na mantawa. Ina hadda lokacin. Ya zo kuma, alhamdulillah, saboda Allah ya sa ina da rubutu mai kyau, sai ya riƙe ni kamar me, kamar ɗansa. Muna tare kullum, karatu da shi muke yi. Yana ɗalibai da yawa, amma sai na zama ɗan gaban goshinsa.
Allahu akbar.
Ya riƙe ni, ba duk abin da ka san ana ya mala ya haima haras, Allah ya ji kansa da gafara, ya riƙe ni kamar ɗansa, don har ya suma auren man da yarsa.
Allahu akbar.
Allah bai kaddara ba, ɗan shi na farko a hannuna ya rasu, ni ne jiyansa da yawa. Sai bayan na zo nan Kaduna aka ce man ya rasu a wajen shi dai, sai ya hana mu karatun littafi a wannan lokaci. Sai da kasan lokacin akwai takon saƙa tsakanin alarmomi masu Ƙur'ani da kuma masu karatun littafi. Ana tunanin shi karatun littafi zai hana ka karatun Alƙur'ani. Wai shi Ƙur'ani baya son kishiya. Eh, ana son kawai idan zai ga baki da Yawa, to shikenan.
In Ƙur'anin za a yi, ayi Ƙur'ani.
Dama wai shi Ƙur'ani wahala take sa a iyaka, wahala take sa a barka.
Allahu akbar. To akar makalla, a wannan lokacin da wannan malamin ya riƙe ka, ya janyo ka ɗan kaban koshi, shin baka samu wani kamar mu ce takun saƙa tsakaninka da sauran ɗalibai ba kuma da ke wurin, yadda aka janyo ka a jika sosai?
An samu takun saƙa. Ai na ga wannan takun saƙa da ake cewa wani hani daga Allah bai wani shi ya raba ni da Magaram.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, na haddace Alkur'ani a wajen. To wannan zancen zai bani ya da kuma lokacin in za a tashi, akan tashi saboda sakamakon karatun da ne na littafi a wannan. To gashi ba su, amma idan zai tafi ne ke ba da sallah tun yana dan shekara 16 zuwa 17. A filin ƙwallo za a kira mu. Ni gola ne a filin ƙwallo. Ba na manta wani Baba Isa, ana ce masa Isa abin nan, direba ne. Isa Fefe. Shine a ladanin masallacin. To shine zai tafi wani filin ekol madrasa, suna ce ekol madrasa. To shi zai tafi, in an kira sai za su, shi zai ɗauki da an gane shi dama.
Asa lokacin sallah
ya tashi. To sai a zo a kira sallah, a yi sallah. To za a yi sallah, ni ke ba da abin nan. To bayan dai abin nan, waɗannan garada da muke abin nan.
Za su yi ka sallah kuma.
Eh, su duk za a yi. To nan da aka samu takon saka tsakanin garada da wani, sai da lokacin waɗanda duk suke mahaddata da sauransu, gaskiya wani zaka shi shekara 30, shekara abin nan haka. To ni kuma yana ƙasa da haka. To an dai samu takon saka dai wanda yake bai kamata a faɗi shi.
Masha Allah.
Irin wannan
Akan maka Allah, kamar yadda zaka samu kaman a rayuwa haka, lokacin ana da ƙananan shekaru haka, zaka samu akwai 'yan wasanni wasanni bayan ƙwallon ƙafa, kuma akwai wani wasa haka da kai dai na lokacin ana da ƙananan shekaru koko?
Eh, akwai wasanni, akwai irin da kaga wasan langa. Dama kowa ya iya. Ita kuma na iya kokuwa. Kokuwa ta dabara, ba ta ƙarfi ba.
Sai da ko irin dambe irin wanda aka saba.
A kokuwa kasa akwai kokuwa, irin kokuwa kasan mutanen Nijar sun saba da iya kokuwa. To langa-langa ne ni a kokuwa. In ka ɗauki kafata za ka yi ka faɗi. Da kafa zan abin nan, zai iya kama ka da kafa na ka da kai, in sa maka kafa in ka da kai.
Masha Allah.
Kuma ba na da mu haɗa jiki ko mi girman ka. Ba na manta, ka san akwai wani kuru da muka taba haɗuwa da shi dan aka haɗu tsakanin wata makaranta da wata makaranta, a zo a yi competition na kokowa. To shine a wannan filin ekol madrasa din da ake gwallo a tashi. To shine aka zo aka haɗu da waɗansu 'yan mata mai. Ya san su irin 'yan mata mai na fitinannu ne a kokowa. Ya lokaci yana ɗan tsawon kafa da na ganin shi ɗan Gajere haka, eh.
gajere haka.
To shine aka zo aka Aka haɗa mu.
haɗa ku.
Allah ya bani sa a karan farko na ka da shi.
Eh, to alhamdulillah.
To amma rikon gaskiya, rikon da yaman dai dama dai Allah dai ya kada mai shi ne. Na san ba ƙarfi na ba.
Alhamdulillah.
To sai yan group din mu kuma da sauran saka ce za a sake. To ni kuma na ga cewa kamar na kada shi, ina tunanin
An riga an yi nasara kenan.
Ka san dai kullum kana ganin cewa to abin da wannan dabarar da za ka yi. To tunda ya riga ya gane karatun nawa, neman kafa a gefe ko a hannu, to sai rufe ta ko ina, dama gajere ne. To bayan da za ka shiga. To ni dai ina neman wurin shiga, sai na gani a kwance.
Baka san ya aka yi ba ke
Ban san, har yanzu ba zan iya tunan da aka yi kada ni ba.
Allahu akbar. To masu kalmar sauran mu, kada mu manta muna tare da wannan shiri ne na malaman mu taurarin mu, wanda wannan kafa na harkar da Islam ke gabatar muku, wanda View Time Multimedia ta ɗauki nan gabatar muku da shi ƙarƙashin jagorancin babban daraktan ta Abdulrazak Musa Tayyib, wanda ne Muktar Ibrahim Barno ke gabatarwa. Tare da mu kuwa muna tare da babban bakon mu, babban malamin mu, Sheikh Zubair Saleh Abu Fauzan. To akar makallahu, kamar yadda aka yi aka je garuruwa domin neman ilimi, kamar kaɗan labarta mana kaɗan, kamar an fi fuskantar dai karatun Alkur'ani, an kuma yan littattafai haka. To kamar misali, kamar wasu littattafai ne wanda za ka iya tana wanda ka yi a wurin malaman nan da aka yi tafiya wurin neman ilimi a wurinsu?
Shi dai wannan malam ya abin da ke tunani, shi wajen su Qur'ani ne. Allah ya ji kan malam Manzo, shi ma ya rasu. Daga nan, saboda shi malam Manzo, wajen shi na maimaita littafin Risala. To sannan kuma makarantarsa akan zo da littafai ne. Wannan yana wannan littafi, wannan littafi. A wajen akwai littafai irin su Kurɗabi da Zuhudu da kuma abin da ya shafi Jalalain. Za a zo kowane malami da nashi. To kai kuma a lokacin ga wanda kake yi, kuma kana bin waɗannan. To waɗannan talimi na sake maimaita shi a wajensa, da wannan Kurɗabi da Kitabu Zuhud da Atiyatul Muti da Hamziya, da yake ya iya Ishiriniya. Malamin Ishiriniya ne. Akwai Ishiriniya, akwai Wuturiya wanda suka ce wai wata wuya, da irin ɗan ɗarani, ba a yin ka sai da rani, ko da rani sai da gero. Irin waɗannan littafan dai. To akwai kuma Malam Abakar, shi ma ɗan uwa ne ga abin da sarkin Damagaram. Abakar shi ma za gani shi ina kama da shi nan filin da ake cewa wani hilin banza. To shine limamin gidan kurkuku na Damagaram. Ta wajensa ne muka fara nahau, kitabun Ajrumiya. A wajen shi muka fara Ajrumiya. Shi ya dan kware abin da ya shafi luga. Amma ka san ta lokacin za a dai karanta baitin ne, a karanta ka haddace dai baiti da sauransu haka, ba lalle ba ne kuma ka iya larabcin a baki. Waɗannan su ne malamai na a wajen su.
To akar makallahu, a wannan lokacin, domin za ka ga ɗalibi lokacin da ake harkar ɗalibta, za ka samu musamman a lokacin akwai ƙananan shekaru, za ka samu ƙila akwai wani littafi da ya fi burge ka a lokacin wanda kake da shauƙi wurin karanta shi. Ban san ko akwai irin waɗannan abin ba.
E, gaskiya ni a littafi a lokacin, duk littafin aka ce maka sira ne, in dai littafi tarihi ne, to ko ya kake so, in dai zaka rubuta wani abu mai kama da tarihi, yana birge ni.
Alhamdulillah.
Ko sunan garuruwa, geografiya, cin gada abin nan haka, na ga littafi a tarihi lokacin. Daga baya ne kawai harkan Qur'ani, na san Qur'ani yana da wani abu. Ta mai da zan ce maka banda Qur'ani, to ba wani darasi da ke birge ni.
To, alhamdulillah.
Duk wanda zan ɗauki littafi na, zan iya maka ɗauki littafi na tarihi na karanta shi, ba na ganin dare yaman.
Masha Allah.
Din yanzu ko usul fiqh da ake abin nan da fiqh, ba lalai ba ne ya ɗauka na wani tsawon lokaci. Amma dai tarihi ni dai na ji abin da ban sani ba, yana birge ni gaskiya.
Alhamdulillah. To kuma a wannan lokacin, kamar wani littafi ne kuma wanda irin ya dan ba da wahala haka a wurin koyo da shauransu dai?
A littafi, gaskiya ni abin da nake tunanin, abin da ke in akwai wani abin da zai bani wahala, ni ban sani ko Qur'ani dai. To amma littafi dai, alhamdulillah, Allah yana ban abin da in dai har zan saurari malami ya karanta min, na ji kawai daga ji ina jin abin da ka karanta, na riƙe ma'anan.
Alhamdulillah.
Gaskiya ban san wani wahalan littafi ba.
To masha Allah. To akan makallahu, kamar yadda muna cikin magana muka koma baya akan abin da shafi karatun nizamiya, bayan an yi jarabawa a nan wurin na kammala firamare har aka samu Yau an bar can an dawo kuma rayuwar Kaduna yanzu.
Yanzu mu baro da Magaram kenan. Na ɗan kasuwanci da sauransu haka, to dai mu dawo.
A to ai muna iya ji mu ce wasu irin kasuwanci aka yi haka dai a wancan lokaci.
Gaskiya a nan akwai lokacin da muka yi sai da littattafai. Maraɗi na sai da littattafai, a Damagaram kuma na yi awo.
Masha Allah, shi mara ɗan kasuwa ne.
Ɗan kasuwa ne, na sai yanzu duka buhu na masara da buhu na shinkafa da wake. Na yi wannan da man fetur. A Amma su ba irin black market ba ne.
Ba irin dawo ba ke da.
Na riƙa sai da shi man fetur wanda suke cewa essence, na sai da shi a Damagaram, na yi awo. Sannan kuma na samu wata dabara da wani muka abin nan wanda kuma shi ya fi birge ni. Suna da irin tattasai haka. Za ka sai buhu wanda dan busasshe ne. To in ka saya ka tafi da shi ka kai Maradi, daga Maradi kuma za ka iya sayan kuma kauɗa tumatir kuma ka zo da shi. Gaskiya wannan safara ta zo ta birge ni sosai da sosai. Kuma na riƙa irin sayan littafi, akwai takalmi da ake bugun godabe, za ga irin kamar yan Ƙofar Wambai. To za ka ga irin waɗannan kuma idan na je wannan sai in sayi waɗannan kuma na koma. Gaskiya irin harkan kasuwancin safara inda shine ra'ayin mahaifinmu.
Allah sarki.
Gaskiya da harkan kasuwanci ya fi, musamman kuma na safara.
Na'am, alhamdulillah.
Amma shi harkan karatu yake sosai da biye masa.
Kenan Kenan za a sai kayan da wannan garin suke da shi a kai can inda babu can a ɗebo nasu na can a kawo nan wurin shi ma.
Yawwa, a kai wancan gari, Kuma duka Alhamis da Juma'a za ka iya gama wannan.
Alhamdulillah.
Ka koma kai karatunka.
To ba sha Allah.
Har sayan kuma dabbobi ma, wani lokaci akan zo kasu da yake ranar ita Damagaram ranar Alhamis ne kasuwa. Kasuwa dole. To za ka je da yamma, mutane sun gaji kaya su abin da za ka iya sayan dan akuya ko tunkiya a wannan. To sai ka dawo sai ka ɗaure ta a gida. Kana dan bata abinci, in sati yayi kuma sai ka je ta cika kuma sai ka je ka samu riba.
Lokacin ta cika ta ƙara abin. Allahu akbar.
Duk waɗannan abubuwan gaskiya don har noma ma.
Masha Allah.
Na wannan Kaduna na yi noma.
To Allah ta'ala ya sanya albarka.
Amin, amin.
To akar makallahu, kamar yadda muke magana, bayan dawowanka na an yi jarabawa har an kammala, an kuma samu karbuwa a makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To daga nan kuma daga wani mataki ne aka dora a nan kuma?
Shi da muka zo makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, aji biyu aka sa. Ni ban sani ba. Za ka ce ga ajin da za mu shiga mu zana jarabawa. Ashe akwai 'yan masu JS1, akwai masu JS2. Ni kuma bisa kaddara sai na shiga JS2. Da zo na rubuta komi da komi, ina zuwa sai aka ce man to ina da maki kusan ko 60 ne ko da wane ne haka. Zan je JS2. Sai ce a'a, ni ba JS2, ni JS1 zan shiga.
Ka zo shiga.
Sai ce a'a, ai gashi inda ka zana. Na ga ko Malam Abdulrahman ne ko wani mai abu haka dai muka yi da shi. Na shiga, na ce ni wani nake. Sai ce to shikenan, in je in biya kuɗin makaranta. Shine na fara tun daga 1. Shi JS1 saful Awal ta wasu haka aka fara, alhamdulillahi, kuma har aka gama makaranta, Aka gama mutawassit, aka gama sanawi.
Kammala thanawi kenan. Na'am. To akar makallahu, a wannan lokacin shin ko za ka iya tuna wa'ansu malamai aka da suka karantar da ku a wannan lokaci?
Karatuttuka.
Eh, a wannan makaranta.
Gaskiya makarantar Shaka Abubakar Mahmud Gumi babban makaranta ce tun a lokacin. Don haka yadda take da ɗalibai daga ƙasa-ƙasa, to haka take da malamai daga ƙasa-ƙasa. Don ba na mantawa akwai ɓangare har in ya ya karantar da ni.
Allahu akbar.
Ibo ya fara karantar da mu tafsiri. Sannan Yarba sun karantar da mu din geografiya, ba na mantawa da wani Malam Ibrahim, akwai wani Okeni kuma, Ibrahim Okeni, shi mana Muwatta Malik. Sannan kuma akwai Indiyawa. Na ga ɗazu muke magana ma da darakto a bakin makaranta, muna tuna malamai.
Allahu akbar.
Haka akwai Indiyawa, akwai Malam Wahidu Zaman, akwai Malam Hilal, shi ma akwai Sheikh Jamil. Waɗannan su Indiyawa ne, sun karantar da mu a wannan makaranta.
Masha Allah.
Akwai kuma akwai Misrawa, wanda dama Cancangi yakan nemi, Allah ji rai, yakan nemi a kawo masa malamai daga Misra.
Amin, amin.
Sannan kuma su waɗannan dama kamar su suna nan ba ma canji kowane lokaci, in ban da rikici da aka yi na Kaduna wannan lokaci na ko rikicin shari'a ne. Daga nan da yake suna da 'ya'ya Amerika da ƙasashen Turai suka ɗauke su dama, kuma duk shekarun su sun yi shekaru da yawa. Amma su waɗannan Misrawa har yanzu ma akwai yanzu Mahmud da Ahmad, kusan akwai waɗansu guda biyu yanzu haka, duk da cewa Cancan Allah ya masa rasuwa. Amma haka akwai 'yan Ghana, domin Malam Abdulra'uf Abdurrahim. Ya mudir ɗinta. Ɗan Ghana ne. To akwai su da yawa. Sannan akwai kuma mudir da aka yi, Amid. Shi aminan Muhammadu Aminu Niyang. Shi ma ɗan Senegal ne. Akwai su dai da yawa, Ghana, Burkina na Cote d'Ivoire duka.
Ashe makarantar ta haɗa ƙasashe daban-daban kenan.
Ƙasashe da yawa.
To alhamdulillah.
Kamar ɗalibai yadda suke zuwa din ajin, akwai 'yan Cameroon, akwai 'yan Niger, akwai 'yan Nigeria, akwai 'yan Ghana.
Masha
Da za ka ce kowane dufa dufa kuma gaskiya wannan za ka same su a wani lokaci da yawa.
Alhamdulillah.
Makarantar lokacin kam ai jami'a ce.
Alhamdulillah. To akarmakallahu, kamar za ka samu ɗalibi yakan tasirantu da malamansa ƙila ko yanayin usulubi na gabatar da darasi ko karatu haka. To shin ko haka ɗin akwai tasirantuwa tun daga malaman da aka karatu a gabansu a baya da kuma na nizamiya, ko akwai wanda kaɗan tasiranta da yanayin ilka'in karatu a shawaransu a cikin su, ko dai milladun ne dai ko usulubin naka?
Gaskiya dai to ni nikan so na tsotsi dai karatu daga wajenka. Amma uslubi nakan yi ƙoƙari na samu cewa ni ma na yi ƙoƙari na samu kaina. Za ka birge ni in samu abin da zan samu daga wajenka. In ka za ka ce gashi ka samu abin nan, to zan menene kake da shi na samu. To ni ka yi ƙoƙari wannan. Amma wani uslubi dai, amma sau da dama wani zuciya kamar kana koyi da wani, kamar kana ni gaskiya ban taɓa sa kaina wannan din ba. Amma nikan na ce man me kake da shi na samu. To wajen ilgayi kuma waɗannan dabarbaru ne Allah ya kan sa mutum ne.
Na'am. To masu kalmar sauraron mu, kar mu manta muna tare da wannan shiri na malamanmu taurarinmu, wanda wannan cibiya mai albarka na Hartfal Islam ke gabatarwa, wanda View Time Multimedia ta ɗauki nan gabatar muku da wannan shiri ƙarƙashin jagorancin babban daraktanta Abdulrazak Musa Tayyib, wanda ni Mukhtar Ibrahim ke gabatarwa. Akar makallahu, bayan an kammala sanawiya a nan makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, to wani mataki kuma aka dora kuma daga nan domin ci gaba da karatu?
Eh, ina gama sana'o'i sai ne aure.
To.
Mataki kenan da ɗauka.
To na'am.
Yawa, tunda an samu wani ɓangare kuma sai ne aure.
Na'am, to alhamdulillah. Na ma wani sabon karatu ne a gefe. To kafin mu zo kan nan dai bari.
To shikenan. A makarantar Cancangi aka gama, a lokacin kuma akwai diploma da suke da shi. Sannan akwai wata makaranta Usman bin Fodiyo. Dan Fodiyo da ke anguwan Sunusi a nan Kaduna. Su ma suna diploma. To shi ne sai fom na shiga diploma da ke anguwan Sunusi.
A dan Fodiyo kenan.
Ɗan Fodiyo. Wajen Malam Mustapha. Nan ni shiga diploma kuma. Daga nan na zo na samu wajen saya, shi ne ke tambaya na cewa wace makaranta na gama. Kuma sai aka yi katari, shi malamin Malam Muhammadu Aminu Niyang. Allah ji kansa ba da yaransa, yana zaune. Shine sai ce ga malamanmu. Shine kasan shi yana da barkwanci. Shi kenan sai ya kalle ni haka ya ce wai bai san ni ba. To kaga shi kuma Malam Musa ba zai ce to kaga ya ce bai san ka ba. Ya ce to ina takarda? Ya ce duka dai shi za ka tambaya. To daga nan dai aka bani fom, Malam Aminu ne ya ce ya san ni dama farkwanci ne.
To alhamdulillah.
To daga nan bayan na cika muka zo aka fara. Aka yi, akwai tamhidiyya da suke yi. Sannan akwai sana ula da sana saniya, diploman su shekara 3 kenan.
Na'am, to alhamdulillah. To bayan nan kuma akar makallahu, a nan aka tsaya koko kuma an ƙara ci gaba kuma da karatu?
To a nan Dan Fodiyo mun haɗu da shi dai ne har yau. Mutum ne mai barkwanci kuma yana son ya riƙa baka shawarwari akan karatu. Din ya biyo mu nan shi ke karantar da mu ta'abir, balaga da adab. Shi ya mana a wannan.
A nan Dan Fodiyo kenan.
Ya nan Dan Fodiyo. Can baya samu ya shiga aji, abubuwa sun masa yawa.
Saboda jagoranci.
Jagoranci. Amma anan kuma za ka same shi a arha ya ta karatu a ta abin nan.
Masha Allah.
To kuma muna da alaƙa da su sosai. Malam Kamis Almisiri, Fuad, da shi Malam Amid Niyang. Waɗannan da kuma Allah ji Malam Ashiru.
Amin, amin.
Malam Ashiru muna ayi A yi sama a yi ƙasa. Ga lokacin shi ya ɗauki kansa kaman sufi ne, ko kuma ya ɗauki mai 'yan izala masu zafi. To haka za a yi da wani malam alkali, malam kaga na manta sunan shi. Malam abokin Malam Mustapha ne, tare suka yi. Ahmad Rufai yake, tare suka yi, suka fito daga Madina da shi da Malam Mustapha. Shi ke mana ahwali shaksiya, abin da shafi fiqh da shi yake mana. Malam Mustapha kuma ya aqida. Shi kuma Malam Kamis Almisri ya mana hadara islamiyya da fikir Islami. Na ga waɗannan su ne lokacin da ya ɗauke mu a nan Ɗan Fodiyo.
A nan Ɗan Fodiyo, na'am. Akarmakallahu, kamar yadda muka ji yadda aka yi karatu ga malamai ga kuma darasa da aka yi, to a wannan mataki kamar wani darasi ne ya fi baka shawa a wannan lokacin?
A lokacin? A nan Ɗan Fodiyo.
A nan Ɗan Fodiyo, na'am.
To a Ɗan Fodiyo sai da kasan karatuttuka ne dama shi a lokacin zaka zai baka Arabic Islamic education. Ya haɗa maka darsa wannan lokacin diploma sa guda uku ne.
Abubuwa uku kenan.
Akwai Larabci, akwai Karatun Musulunci da kuma education.
Karatun Musulunci.
Sai da kamar Fuad, shi zai ɗauke ka tarbiyya da ilimin nafsi, duk wani abin da ya shafi wannan da falsafa shi yake maka. To a lokacin gaskiya abin da ya shafi hadara islamiyya kuma ya birge ni. Sai da a lokacin ba tafsiri muhimmanci ba da hadisi gaskiya. Amma saboda za ka ga cewa akwai wani zai karantar da kai, amma baka jin zauƙin abun. Za ka dai ma'alumati za ka samu, amma kamar baya tallan darasinsa. To amma shi Fu'ada gaskiya yana tallan darasinsa. Shi falsafa yake yi da kuma fikir Islami din da malaka suke. To amma duka waɗannan guda biyu kuma suna tallan darussansu. To ƙoƙarin da suke waɗannan shi kenan a lokacin sai na ga kamar falsafa tana birge ni. Yawwa, da kuma ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya. Don haka ma abin da ya sa ainihin project ɗina da nema yana da alaƙa da kusan wannan. Duk da cewa kai tsaye ga wannan ɗauka, amma dai sai aka yi man canji, sai zama wani nau'i na dai kusan ɓangare ne na ainihin ɓangaren ilmin ijtima'i, ɓangare ne na tarbiyya da sauransu. Tunda almar'atu muslima wa huququha fil mujtama al-islami shine project ɗin da ne.
A nan diploma kenan.
A ɓangaren diploma. Eh, wannan shine. To a lokacin wannan karatuttukan, saboda kaga duka yana bibiyan halayen mutane da sauransu. Duk da cewa gashi ina son dai ɓangaren fikihu da sauransu, amma wannan abun ya fi birge ni. Da kuma saboda za ka riƙa jin kuma tarihin mutane da wane ne, saboda alakan wata zan iya samun tarihi
haka tarihi da kuma ila akwai garuruwa da to Allah ta'ala ya sa mu dace. To bayan kuma an kammala diploma akar makallahu, sai kuma ina aka ƙara kuma nausawa domin ci gaba da ƙara neman karatu?
Kamar yadda ni ce maka, shi Malam Aminu ne yana ba da shawara kar a bar karatu. Da kuma Allah sarki wani Dr. Umar, wani dan Zamfara. Yanzu ina ga mun taba haɗuwa da shi bayan wannan cikin corona ɗin nan, kai kafin azumin nan muka haɗu da shi. Tun wancan lokaci da ya karanta da mu diploma.
Allahu akbar.
In ya zo yakan sa ɗalibi ya ja karatu. Yana mana ulumul hadis da kuma ainihin ulumul Qur'an. Su yake mana. Ya karantar a Poly, ban sani ba ko yanzu har yana Poly, amma yanzu yana Zamfara dai. Can yake Federal University ɗinsu na Zamfara. To ni ke ja masa karatu. In ya zo ya yi karatun shi a Sudan, to yana ba mu shawara mu ci gaba da karatu, kar mu tsaya. Ne ga shi ma haka, shi ma Fuad, shi ma haka. Don Fuad shi ƙara ziga abin, tunda zan ɗauke shi daga nan gida, daga makaranta na kai shi gida. Hakan Malam Amin na in ma bai zo da motarsa ba in kai shi. To wannan sai ya sa tunda lokacin mun nemi Misira da sauransu, duk da ba mu samu ba, da Saudiya. To kawai sai Fuad yake ce mana akwai makarantu da yawa mu iya abin. To sai aka ci gaba. To ya ba mu shawarwari da sauransu, kamar abin Jami'at Islamiyya bi Niger. Akwai kuma wani Malam Salisu, shi ma yanzu ina ga ko dakta ne, lecturer ne a Kasu a yanzu. Shi ma Ya ba mu adireshi yadda za mu je Libya. Ya ba mu shawarwari yadda za mu je mai karatu a Libya. Malam Fuad ya ba mu shawarwari yadda za mu je Nijar. Malam Kamsa Almisri ya ba da shawarwari yadda za a je Misra.
Kowa da inda yake
da inda zai yi. To daga nan bayan na gama project dina, duk da cewa na dan samu jinkiri daga mushrifi da sauransu haka.
Allah sarki.
Yawwa, to amma sai aka na shirya, na tura takarduna daga nan Omdurman, Sudan. Sai da shawarar kuma daga shi kuma Malam Ashiru. Shi kuma Malam Ashiru dama dai karatun sanan ya je Sudan. Shi ma Malam Umar shi ma Sudan yayi. Da Malam Ashiru da Umar, su kuma dukansu Malam Umar sai suke bani mu shawarar Sudan, tunda ka gama wannan diploma din, shekara 2 za a baka.
Aka tafi Sudan.
Tunda ka ga waɗannan karatuttuka kuma na education da ni da sauran sabon ke ba shawara, za ka ce Omdurman za su bani shekara 2. Zai zama kamar wani HND ne.
HND kenan aka je idan an yi diploma a nan gida.
To a haka na tura musu takardu. Lokacin bana manta, Awal dan Sudan yana can. Shine hada aka ba mu, har aka bani cewa an bani na je ne karatu, an bani gurbin karatu. Aka bani wata 3 na kai kaina.
Masha Allah.
Ni ne zan kai kaina. To daga nan kuma ashe a cikin bayanan da nake na nuna musu na yi sana tamhidiyya, sana ula, sana saniya. To kuma result ɗin da na tura musu kuma shekara 2 ne.
Allah sarki.
Ba kuma tamhidi.
Ba tamhid, na'am.
Sai suka ce to idan ba wannan tamhidi ɗin, shekara 2 ɗin da ke son ba zai yi ba, zai zama shekara 3 ne.
Uku, na'am.
Amma na tura musu ainihin wannan takarda na wanda zai nuna shaidar na tamhidi.
Ta shaidan tamhid da aka yi.
To ina zuwa wajen Malam Mustapha. Shi ne abin da bai yi ba kenan. To da ƙarshe dai tafiyan Sudan ɗin da bai yi ba, kuma lokacin sai aka fara rikicin Darfur. Tunda dama ina tunanin zan je ta mota ne. Tunda abin da aka faɗa mana zai yi yawa a jirgi. Da an ce da lokacin dala 300 za ka biya kuɗin karatu. To kuma a lokacin jirgi ana tunanin lokacin 60,000 ne. Lokacin kuma 2004, 60,000 ba ƙaramin kuɗi bane a Najeriya.
Gaskiya suna da yawa a wannan lokacin, ƙwarai da gaske.
To Allah dai bai kaddara tafiya Sudan din ba. A lokacin sai aka ce to Nijar suna jarabawa, sannan kuma Libya kuma idan ka je za ka iya neman kuɗi, kuma za ka iya samu ainihin za ka yi karatu ka nemi kuɗi. Musamman shawarwari daga Malam Dr.
Malam Na'am.
Salisu. To daga nan dan har ya bamu yadda za mu yi da sauransu haka. To ana nan na shirya zan je din imtihanin kullum ta jaraba Nijar sa'a ne. In ka yi sa'a to shikenan. To amma sai na shirya a lokacin. In Allah ya sa na samu Jami'a ta Islamiyya bi Nijar, shikenan. In kuma ban samu ba, ni zan tafi Libya.
sai a tafi Libya kenan.
Abin da na sa wa kaina, amma dai na faɗi zan tafi Nijar, amma wannan Libya na bara wa raina. To kuma sai Allah ya taimake mu sai muka tafi.
Alhamdulillah.
Da ni je Nijar, akwai wata jami'a Amir Sultan da suke ciki Saudiya suka yi saman su kaman wani taɗawari na ke wani ma'ahadil ali ne a wurin. To da shi da kuma Jami'ar Islamiyya da Nijar.
Na'am.
Da duk sai na sa da jarabawa wurare guda biyu, kuma alhamdulillah sai Allah ya sa duka aka dace.
Duka biyan an samu.
Wancan shekara 2 ne. In ka yi shi kama a Jamhuriyar Nijar, in ka gama wani shekara 2 ta zaka je ka zama malamin sakandare. Sai tun wani kuma shekara 4 ne. Shi kuma za a baka abin da suke cewa maîtrise, wanda licence kenan, ko ainihin digiri. Shi wancan kaga kamar wani diploma ne ake dan kara masa wani
Ake kara mai dan kwari haka ake dan mai abin.
Yawwa. To muka zana jaraba kuma sai na samu wannan. To kaga tunda na samu Jami'a ta Islamiyya ba magana.
Ba magana Libya kuma.
Ba magana Libya. Amma duk da wannan kuma saboda abin da ake man na so tafiya Libya din. To kuma da Allah ya kaddara na je Libya, ina gada na kwaso kashi na tunda a lokacin da za mu gama nan Nijar, lokacin waɗansu ma suka baro Libya din suka zo muka haɗu da su jami'an Nijar.
Allah sarki.
Saboda rikici da aka yi na Libya. Kaga kenan sai zama alkhairi, wani hani daga Allah bai wa sai tsaya a Nijar ɗin.
Akan makalla, a nan Nijar ɗin kaman wani darasi ne ka karanta a nan Nijar ɗin?
A
Tun akwai darussa daban-daban da ake karanta a jami'a.
Eh, lokacin da muka je Nijar akwai Nizamul Qadim. Akwai Nizamul Jadid. Nizamul Jadid yanzu suna da darussa, suna da wurare-wurare ya fuskai shida ko 10 ma za a ce a yanzu.
A wannan majami'ar Islamiyya kaɗai. Amma waɗanda sun ƙara, amma mun lokacin da muka je duka gurare huɗu ne. Akwai ɓangaren shari'a, akwai ɓangaren luga. Tun da dama na ce maka ni ina son tarihi. To da na zo na shiga shari'a kuma sai muka yi rashin sa'a, an rufe faculty ɗin da yake zai baka dama kai zo ka yi takassusi akan tarihin Islami ko tarihul ƙara. Za ku dai karanta shi a aji shekara 2, amma ba za ka yi abin nan ba, digiri a kai ɓangaren shari'a da Larabci. To ina zuwa ni sai na shiga ɓangaren shari'a. To amma da ƙarshe da sauransu haka, bayan na je na ga shekarar mu fataran farko, na da muka zo muka zauna muna magana da Malam Bello. Sai ce, "Ah, dan me za ka je shari'a, ka je Larabci da sauransu?" Haka dai muka yi ta da shi. To ina zuwa na samu shi Amid ɗin luga har ya bani takarda automatic zan intiqal min luga ila shari'a. To kuma sai aka yi rashin sa'a, shi Amid ɗin shari'a din kuma anguwar da nake sauka a Yamai, masallacin da nake zadin Alhamis da Juma'a ina tafsiri a masallacin.
Na'am, can ɗin ma ke.
Ina tafsiri a masallaci kuma yana zuwa, wani ɗan Mali ne, amma ya karɓi jinsiyar Niger. To yana saurari Amid ɗin yana nan. Shine zan same shi sai ya ce, "Ah, أي انتقال؟ هذه ردة." Tantakin annas, wai mutane suna tasowa daga shari'a suna zuwa luga, kai kuma ka tashi daga luga ka zo shari'a. To haka dai abin da Allah ya kaddara man zan zo ni zo ne shari'a akan usul fiqh. Shine shari'a wal qanun. Anan nayi, alhamdulillah, aka zo aka yi wannan na licence kenan, shekara karatun shekara 4.
Na'am. To daga nan kuma an ɗora ko dai?
Duk da cewa Akwai irin darsa da aka yi din, akwai ma'ahadin takni da ake karatun kwamfuta da karatun koyon sana'a da duka dai an Daga nan da aka yi digiri din, bayan kuma an zo an yi bautan ƙasa.
Da an tattaɓa su.
In na je na yi bautan ƙasa da Zamfara. Shi ma akwai wani wuri Zakas, nan ne zo ne musu tsawon shekara guda da ake yi.
An taɓa rawan soja kenan.
A yi rawan soja.
An yi fareti, an ɗan yi jogging da ɗan mura ɗin da ake bayarwa.
Da ban je ka san in ka je bautan ƙasa akwai wai Plateau 11. Su yan Plateau 11, su waɗannan su ne wanda za su ce ba su lafiya.
Eh, to fa.
Su ne za ka zo ka zaɓe su da masu shekaru da to ban zama ɗan Plateau 11 ba. Ni Plateau 6 ne.
Yadda za a motsa kenan.
Eh, mun zo kuma yan kan da sauransu, an riƙe dai abubuwa da dama tun da lokacin an yi sallar Juma'a da abubuwa dai da komi. Annan Zakas kuma nan ne tsawon shekara a wani wacce da ake ce mata Zakas.
Masha Allah.
Nan Gusau.
Na'am. Ashe malam wani soja ne a nan wurin da muke gani tana dan taɓa abubuwan da
Gaskiya duk abin da ake yi akwai man uwa da ake cewa suna ba mutane wahala. To haka da hawan igiya da shiga ramuka da abin da duka abin da ake dai ba mu yadda aka ba mu labari ba.
Alhamdulillah.
Amma kuma jiki fa ya jiki magayi.
Jiki ya ansa. To da
To bayan an gama bautan ƙasa da waɗansu 'yan shekaru kuma aka ɗora ainihin masters degree na biyu kenan. Shi ma kuma na koma Nijar din ne.
To,
Amma wannan karan kuma ba wancan Jami'at Islamiyya ba Nijar. Aje Jami'at Mahmud Kat Al'alamiya wanda ke cikin birnin Yamai. To a nan alhamdulillahi mun gama karatu rubutu, yanzu ma dai muna ala washke munakasha.
To, na'am, alhamdulillah.
Insha Allah, Ya kamata a ce ma da ayi munakashan, waɗansu abubuwa suka hana. Amma insha Allah yana da shirin tafiya munakasha.
To Allah ta'ala ya sanya alkhairi, Allah sa a yi lafiya kuma Allah ya sa a dace.
Amin, amin.
To a akar makallahu, kamar yadda a baya ka ambata mana, bayan ka gama sanawiyya matakin sakandare kenan, sannan aka samu aka yi aure kuma.
Gaskiya ina ga 2003.
Masha Allah.
Watan 3.
Eh, alhamdulillah.
Ne aure.
To wasu irin ƙalubale aka fuskanta ga iyali kuma ga makaranta, har aka zo aka bar ma ƙasar ma gaba ɗaya da shauransu?
Gaskiya in Allah ya taimake ka da iyali ta kirki, to kusan Allah ya rufa maka asiri.
Alhamdulillah. Za a kashe a rufa
Mataki na farko kenan. Eh, za ka zo ka abin nan tun alhamdulillah gaskiya na zauna shekara 4 ɗin nan ban taɓa samun waya da gare ta wuce ba wani abu.
Allahu akbar.
Allah ya rufa asiri don tafiya da aka tashi zai ce a sai ko yana abin nan, tunda a lokacin muna dan samun scholarship a can.
Alhamdulillah.
To amma kuma duk da wannan ba zai isa ba.
To tunda nan kuma da tashi anan ina da fulote guda biyu, sai na sai da guda ɗaya.
Allahu akbar.
To wannan sayar da ni su ne sai na hada nake dan kasuwanci, nikan zo in sai wayoyi, sai tafi jami'a da littattafai.
Kenan ba a manta da kasuwancin nan ba kenan.
Sai da littattafai da abin nan, ko da dai za a cinye, in an tashi ba za ka rasa abin da za ka abin nan ba. To shine yasa gaskiya rufin asiri da kuma alhamdulillah sun samu dai taimako daga Allah.
To nan alhamdulillah. To aka to mata nawa kenan kake da su yanzu? Ɗaya ce koko dai?
Eh, akwai da kwakwaran niyya kuma guda ɗaya ce da kwakwaran niyya.
To akwai shirin ƙarin ta biyu kenan, kila ma kai zuwa ta huɗu kenan.
A insha Allah ko biyu ko uku ne.
To masha Allah. To ba da raka
to kashe su ake kwanan full motion an kashe shi a cikin Manjo Janar.
Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya ƙara budi. To kaman kuma ya'ya kuma akar mukallawa, kaman ya'ya nawa ne ake da su?
Ya'ya to tsayin ji.
Sai an lissafa kenan.
Yanzu suna da guda biyar.
Alhamdulillah.
Shida ne, ɗaya ya rasu.
Allah Na'am, to Allah shi gafarta mu wanda ya rasu.
yanzu akwai guda biyar. Akwai Fozan. Hamdan. Khairat.
Alhamdulillah.
Sai Abul Khair. Wanda ke Abdulsamad. Ta Khairat suna mamanmu ne Hawa.
Masha Allah.
Sai ake ce mata Khairat. Shi kuma shi ma sunan kawuna ne, kuma sunan yayana ne, kuma sunan surukina ne.
Na'am, masha Allah.
Sai ya ce masa Abul Khair. Abdulsamad sunan shi.
Na'am, masha Allah.
To an samu kuma Hamad.
Masha Allah.
Cikin azumin nan aka samu shi na biyar din kenan.
Allah ta'ala ya musu Allah ta'ala ya musu albarka.
Ko na shida.
Allah ta'ala ya raya mana su.
Amin, amin,
To akan lahu, bayan ga karatu an yi, kuma kamar yadda kai ne mataimakin shugaba a ɓangaren secondary a wannan cibiya ta na makarantar Fulani Islam. To bayan nan makarantar kuma akwai da ke karantarwa ne kuma dan neman da rufin asiri koko?
Eh, gaskiya ka san malamin islamiyya ba za ka rasa shi da irin yan tsalle-tsalle ba haka. Akwai makarantar a wanda aka fi sananta da ainihin Islam Learning Center. Markas. Ina markas tun 2012. Ina tare da su don Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Sannan makarantar Cancangi akwai a matsayin mu na tsofaffin ɗalibai. Sai da makarantar tana neman tallafi da sauransu. To shi ma ina zuwa duk ranar Talata. Ina ɗaukan wani darasi. Akwai makarantar Malam Isa haka su ma da suka ji cewa na iya mandik. Da duk inda na tafi ina karantar da waɗannan darussa ɗin. Mandik, balaga. To wani abu mamaki, tun da dai adab muna da abin nan haka kuma shi ma ana yi.
To alhamdulillah. To akar makalla, kamar ake kwatanta mana lokaci ya kawo jiki. A taƙaice akar makalla, kamar a rayuwa haka gaba ɗaya, tun daga harka ta ilimi da kasuwanci da aka yi da shauransu, kamar wani abu ne wanda ba za ka taɓa manta shi ba, wanda ya baka sha'awa, ya burge ka, wanda ke faranta maka rai a tarihin rayuwa gaba ɗaya?
To ni da abin da ke birge ni gaskiya, na ganni ina harkan karantarwa da harkar da'awa. Yana birge ni gaskiya.
To kuma a tarihi wani abu ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, irin kamar na sosa zuciya ko wani abu haka a tarihin rayuwa?
Wanda zai sosa maka
rai, wanda an ka tana shi irin ya faru a baya, amma an ka tana shi a ɗan kwai damuwa ka da shauransu.
Shine rashin ma'aifanka.
Allahu akbar.
A ce ka zo kana ji na gani da akwai ran da na tashi ina zuwa bayan mahaifiyarmu ta rasu zuwa, to ɗakuna ne uku suke da su haka. Akwai tunda mahaifiyarmu ita mai ɗakin tsakiya ce. To waccan ta rasu amaryar, mahaifiyarmu ta zo ita ma ta rasu.
Allahu akbar.
To uwar gidan ita ta rage. To na zo na zauna bakin ƙofar, an zo an zauna, yan uwa sawunin duka an tashi. To ganin abin da za a faɗa maka a ce zo kai kaza ko kai kaza, dubawa ɗin da to duk lokacin da zan so shi gida na ga ɗakin, don har yanzu ɗakunan suna nan, to kawai na ga wannan ɗakin ba ta ciki. Ya shi ne abin da nake tunani cewa ga shi ma'aifi, to amma musamman ita da ta rage mana bayan rasuwar shi ma'aifi.
Allah ta'ala shi gafarta musu gabaki ɗaya. A kar maka Allah, taƙaice kamar wani abinci ne ka fi so?
Bai to abinci. To ai abinci duk mun cinye ma. To shikenan, gaskiya ina son in samu tuwo.
Ko kuma wani lokaci kawai na sha in samu ainihin, saboda zaman mu da muka yi a Nijar, in samu shinkafa, a zo a mata irin bakar miya, akwai miya ko da miyan kuka da man shanu. Ina birge ni sosai.
To alhamdulillah. Masu kalamar sauran mu, nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Malamanmu Taurarinmu, wanda wannan cibiya ta Harakatu Falahil Islam da ke Barnawa Locust, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, wanda View Time Multimedia ta ɗauki nauyin gabatar muku da wannan shirin, wanda ni Muktar Ibrahim Barnawa na gabatar muku, wanda muka samu bakuncin babban malaminmu Sheikh Zubair Saleh Abu Fauzan. Ga masu sha'awan bibiyan mu a shafinmu na YouTube, ana iya samun mu a Harkatu at Live, ko kuma a shafinmu na Facebook, Harkatu Masjid. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu, da fata za ku ci gaba da bibiyan mu a shirinmu na gaba domin ganin baƙon da za mu zo muku da shi. A nan muke cewa wassalamu alaikum.
Da aminci ka daɗo su ga wanda muke duba, manzan da ba kai yo wani wanda ya kai shi mukamai ba. Alai.